Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
‘Yar Maula kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi haɗi da kisan ɗin saman goshinta yana ficewa daga private. Tsawa ta tana bin ko'ina kamin ta fara wanka, tana gasa jikinta sosai. San ba ta son duba ƙasanta saboda ganin yadda ya ji mata rauni. Sai da ta yi kukanta tuƙuru sannan ta wanke jikinta ta fito. A jikin miro ta same shi ya ajiye mata duk wani abin da za ta buƙata. A hankali take taka ta isa ga wani ɗan madaidaicin kujera ta zauna. Binta ya da kallo kafin ya nufo ta da ƙaramin towel yana goge mata sumar kanta da yake ɗigar ruwa. Kallon ta wanda ita a lokacin ma bata son ganin sun haɗa idanu domin nauyin su take ji sosai. Murmushi suna da idanu gami da kashe mata idanunsa ɗaya. Sauran sun koyar da kai ta kamar bata ga abin da ya yi mata ba. Wanda bayan ya kammala goge mata ne fara ƙoƙarin zare towel ɗin jikinta. Saurin sa hannu tana riƙewa haɗi da abinsa da kallo. "Zan gani ne," ya faɗi magana yana shafo ƙasanta. Wanda sam abin ka ga wanda bai taɓa ganin irin wannan abin ba. Da sauri ta saki towel ɗin, shi kuma ya sa hannu yana ɗagewa. Sun kuya ya ƙasa yana buɗe ƙafarta. Mamakin daure ta gani irin raunin da ya ji mata, amma aka take daurewa. Kai ya tsatsaye wurin ya tafi ya kai daidai wurin da ya fi dalgwe mata ne ya fara taɓa haɗi da shafa wurin. Wanda nan ta fara jin daɗi don wurin ya fi ko ina mata azaba. Ga zogi wani mai ya ɗauko wanda bata san na me ba, ana ya ɗan fara shafa mata a wurin yana furta mata sani. Ita kam lumshe idanunta tana ƙara sakin masa jikinsa sosai, yake matsa mata a wurin a hankali cike da salon da ya san za ta ji daɗi sosai. Ɗago da kansa yana kallon fuskarta da ido nan ta yake a lumshe. "Mai Sofi, kina jin daɗin hakan da nake miki?" Ɗaga masa kai ba tare ta buɗe idanunta ba, wanda gana haka yasa shi ci gaba da matsa mata. Bakinsa ya kai wurin yana sa harshensa yana wasa da wurin haɗi da yatsu. A haka sai suka ɓata kusan minti 30 a haka, sannan miƙe yana ɗauko kayanta yana saka mata doguwar rigar jallabiya ce baka, sai ɗan kwalinta ta ɗaura. Da kanshi ya kimtsa ta kamar wani mace. Bayan ya kammala mata ne ya nufi toilet domin ya tsarkake jikin shi. Kamun wani ɗan lokaci kuma tuni ma'aikatan gidan da cook sun gabatar da komai na breakfast saman dining. Duk yawancin abin da gogon ke so ne suka tanada masa. Bayan ya kammala shirin nasa ne a tare suka fito falo yana nufar dining da ita. A taƙaice da komai tare suka yi abinci shi da kanshi yake bata. Wanda ma'aikatan gidan sai wuce su suke yi. Hinda kam tuni ta nufa ɓangaren su tana yarfa ruwan gulma. Wayarsa ce ta ɗauki ruri wanda cikin ringing ɗin wayar waƙar suna Laila ke tashi. Murmushi haɗi da ɗaga kiran da cewa, "Ya ne mutumin, yaushe zaka dawo? Ango ango. Ko da ban sani ba fuskar taka har wani sabon annuri take." Dariya Umar ya kana ya ce, "Safwan, baka da dama fa. To ina ita Laila ɗin da aka zagaya mu ko a sanar mana ma, saboda ka san wallahi da ba zan bari hakan ta faru ba." Shafa sajen gefen fuskar sa Umar yana cewa, "Haka ne, duk da na yi laifi babu komai, ai da ma haka Allah ya hukunta. Yaushe zaka dawo?" Safwan ne ba sa amsa da gobe insha Allah, nan da kwana 2 ni da Maryamu za mu zo ganin amarya. Murmushi Umar ya kafin ya ce, "Allah ya dawo da shi lafiya." Firar suka ci gaba da yi, wanda bayan ya datse wayar ne kuma ya miƙe yana cewa, "Sofi, bar na je ɓangaren Laila na dawo. Ni fa ba sai na je na gaishe ta ba." Murmushi a ran shi yana cewa, "Ai da zaki je Laila ta za ta iya miki ma don baƙin kishi gare ta. Ni ma yanzu zan je da lallan mota ne. Kina ji, ki zauna kawai sai kin ƙara jin ƙwari da jikin naki." Ɗaga masa kai kurum tana bin sa da kallo. Kisa ɗin ta yi kafin ya juya haɗi da barin ɓangaren yana nufar ɓangaren Laila ɗin. Miƙewa Safiya ta kuma haɗi da nufar bedroom ɗinta, da kanta gyara komai na bedroom ɗin haɗi da buɗe wardrobe tana fiddo da wani bedsheet ta shimfiɗa haɗi da gyara shi tsaf. Bayan ta kammala ta koma tana bin gadon ta kwanta. Dan sosai take jin gajiya a jikinta kamin lokacin ƙaninta na bacci ya awon gaba da ita. To a ɓangaren Laila kam zaune ya same ta ta kishin gida a saman kafet, gaban ta cike da yake da kayan koren da kayan kumallo. Sai take cikin shiga ta alfarma cikin wata tsadaddan material da ya zauna a jikinta ɗan ya hau ƙwallon fatanta. Kallon kallo suka yi ma juna, wanda sanin halin shi da kuma ganin yan aikin da gefen ta sa shi nufar ƙaramin falon ta. Bin shi da kallon banza ta haɗi da ya mutsa baki tana girgiza kai, wanda babu wanda ya san nufinta na haka ɗin. Wanda sai da ta kwarari kusan mintuna 30 sannan ta fara karin kumallonta a natse. Haka ta kammala sannan ta kakkaɓe jikinta tana gyara doguwar rigar jikinta da ta yi masa ɗinkin bubu.
A tare suka yi sallah, bayan sai da sallah ya ɗaga hannun shi yana musu addu'o'i.
Ta kwanta na isa ta fara taka har zuwa falon nata. Amsa kira ta same shi yana ya kai sa ta nufar set ɗin da yake ta zauna tana kauda kanta gefe.
Bayan ne ya mata tambayoyi akan addinin ta, wanda nan ta bashi amsa daidai da abin da ya tambaye ta.
Bayan ya kammala ne ya ajiye nasa yana kallon ta.
Murmushi yana miƙewa haɗi da naɗe sallaya ya wardrobe yana ajiyewa.
Ganin yadda ta kauda kanta gefe da yadda take cika tana batsewa ya sa shi jin tausayinta, musamman yadda lokaci ɗaya har ta ɗan yi rama.
Ita kam jikinta cike yayi sanyi ƙalau. A zuciyarta tana cewa to ba da yaran ɗakin zai ce zai kwana ba.
Mai Laila ya ambaci sunanta yana kamo hannunta da ya sha auroren gold.
Ta kuma ba kanta da amsa da da yau ba zan iya bacci ba.
Sai a sanar ta ɗago tana sauke shi a saman fuskarta.
Muryar sai ta tsinkaya yana cewa, ga sleeping dress ɗinki na ki saka.
Ta hango.
Jiya shi da Safiya, don har wani fresh ta ga ya ƙara mata.
Kallon sa kawai ta babu musu, jikinta har rawa yake, ta saka tana amsar kayan barcin.
Dan ɗaure fuska tana daurewa da ƙyar ta kai bakin tana kissing ɗin saman leɓɓansa.
To ka fita sai na saka.
Sannan ta ce, "Barka da safiya."
Murmushi yana juyawa, wanda a zuciyarta tana jin sanyi ta ɗauka fita zai ya saka jam Zaro ido ta yi waje tana bin sa da kallon rashin fahimta, wanda san bai ko ƙara kallon ta ba.
Murmushi don ya san ba haka suke mawa junansu. In sun tashi da safe. "You look so beautiful." Kallon shi tana ɗan yatsa na baki da cewa Shiru kafin ya ce, "Mai Laila, ki break kuwa?" Wani haushi ne ya fara kama ta.
Ta fara kicin jikin shi.
Jin yana shirin raina mata Yanzu ya ganta fa tana sannan kuma ya zo yana tambayar Na yi, ta bashi amsa Okay, ta so mu je garden.
Bayan ya cire ne ya nufa kan bed yana cewa, "Idan kin kammala ki taho ki kwanta, kin ji mai Safi?" Ya faɗi magana cike da shaƙiyanci ya lura duk ta dai Bata ma sa amsa ba, don bin sa kawai take da kallo tana mamakin to a haka ne zai kwanta daga shi sai short nika, babu ko singlet uwa wai da shi ne za ta kwanta kenan.
Kawai kanta tana cewa, "No, ka je kawai. Ina zaune a nan. Zan watching news ne yanzu." Wannan halin ta dama kullum haka take ne ya miƙe yana cewa, "Okay." Yana shirin nufar garden ɗin na ɓangaren ta yasa ta saurin buɗe baki tana cewa, "Umar."
Ganin yana jan bargo ya sa ta saurin nufar gefen wardrobe tana ɓoyewa don ta saka doguwar riga ta baccin mara nauyi sai dai kuma transparent ce, babu abin da bai bayyana ba na jikinta.
Tsayawa ba tare da ya juyo ba. "Ka manta cewa a yanzu ba a nan ɓangaren kake ba. Ka koma ɓangaren amaryarka. Kaga bana son shiga hurumin da ba nawa ba." Tana faɗa masa haka ta juya tana ƙoƙarin ƙara volume ɗin remote.
Nufar wani madaidaicin sugar cushion tai da ke gefen super cushion tai da ke gefen gadon ta kwanta a kai.
Murmushi yana mamakin hali irin na Laila. Wata zaman ta yi abu na kirki idan ta kuma tashi na tsiya ɗin expert ce a nan ɓangaren.
Tsawon lokaci bai ce mata komai ba, yana kallon duk abin da take. Ƙyale ta har ta kwanta wanda bai fi da minti 30 ba ta ji ba ta jin motsinsa.
Okay my Laila, za mu shiga ni da Safiya anjima. A nan za mu yi lunch.
Na hankalinta ya kwanta wanda bata ɗauki dogon lokaci ba bacci ya awon gaba da ita.
Okay. Ina marhaba. Wannan kenan.
Shuka gogon naku ganin haka yasa shi miƙewa yana nufar inda take kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da rikici yake ne kamar wannan ko makaho ya gani ya san ko wace ce ita.
Binta da kallo ganin yadda ta takure tana bacci.
Ke dai bari Larai, wallahi na samu Hajiya Latifa da wannan magana, amma ta ce ita sam a bar ta ji da guda.
Tausayin ta ne ya kama shi don tabbas ya san gajiya ne yasa ta barci. Don ba da don haka ba kam sam ba za ta iya barcin ba.
Ta dogara ga Allah, ɗiyarta ta daɗe da mutuwa, sai dai duk wani mai ƙaunarta ya bi mata ya bi ma ɗiyar tata da addu'a.
Saka hannu yana ɗaukar ta cak yana rungumar ta da faɗan ƙirjin shi yana nufar saman gadon da ita.
To abin ka ga uwa da ɗiyarta shi ya sanya na shiru kawai na bar magana.
A hankali ya kwantar da ita, yana kwanta haɗi da rungumo ta saman ƙirjin shi yana ja musu bargo haɗi da kashe hasken ɗakin ta hanyar maida shi dim light.
Larai ta nisa tana ƙara bin hoton da kallo, faɗi take, "Ikon Allah sai kallo, wannan yarinyar kam tabbas ko ba ita ce Bulbul ba.
Shafa bayan ta yake yi haɗi da sumar kanta da ya kwanta rub har gadon baya.
To da akwai dai wani ɓoyayyen al'amari dangane da wannan ɗiya. Don a jikina nake jin wannan jinin Alhaji Miloniya ce Hajiya Latifa."
Ita kam abinka da idan kai bacci a tsorace sam baka iya baccin kirki, haka yasa ta fara jan ana shafa ta kamar a mafarki.
Ɗagowa ta nisa tana cewa, "Allah ya bayyana komai da yake mafi alkhairi." Dan Larai ta ce, "Amin."
Jita yana saka mata hannu a cikin ƙirjinta ana matsa da sauri ta buɗe idanu tana ƙara murtsaka su.
Umar kan ko bayan komawarsa ne ya tada tana bacci, haka yasa shi gaba da aikin shi yana duba halin da kamfanin sa yake ciki da a cikin laptop.
Wayyo ya Umar, kana ina? Dan san bata kawo cewa shine yake wannan aiki ba.
Bayan wasu 'yan awanni ne ya miƙe haɗe da nufar gidan Dr.
Harshen sa ya kai yana lashe gefen fuskarta haɗi da hura mata saman kunnenta da cewa, "Kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki."
Safiya. Bai dawo gida ba sai wuraren bayan magrib. Dan wuraren 3 ya bar gidan. Ita kam Safiya ta kora ta farka bayan ta alwala ta yi sallah ne ta fito falonta.
Yana magana ne haɗi da sarƙe wani numfashi.
A nan ta tadda su Amina suna jira mata lunch a kan dining.
Duk magana ɗaya sai ya ja wani irin numfashi. A'a, ni dai ka bari kawai.
Duka ta har ƙasa suna gaishe ta, wanda cikin sakin fuska take amsa musu.
Kamin ta ƙara wannan maganar ne kai bakin sa yana haɗewa nata.
Nan ta zauna tana musu sannu da aiki.
Kici ta fara amma kuma ta kasa ƙwace bakin nata.
Abin ka kayan aiki idan sun ga fuska. Tuni su Amina suka zauna suka fara mawa Safiyatu hira haɗi da faɗan sunayensu ga Safiyatu ɗin.
Yana shafa ta haɗi da ƙara manna harshen sa saman leɓɓanta yana tsotsa sosai yanda ba za ta iya ƙwacewa ba.
Sosai suka ɗan taɓa hira kafin ta kammala su koma saman kafet ɗin a tsakiyar falon suka ci gaba da firarsu.
Tun tana ture shi har tana jijjiga shi a hakan aikin shi yake don hannun shi na ƙasan bayan tana binta da wani irin salon da ke tabbatar da ta ji daɗin abin da yake mata.
Sam ta manta da wani labarin Umar ma sai da aka kira sallar magariba nan su Amina suka watse don gabatar da sallar su.
Jin ta ya sa shi sakin abin bakin nata yana binta da kisan har ya sauka saman dukiyar kuɗaɗenta.
Ita ma ta nufi bedroom ɗinta. Tana kan sallaya ne ya shigo bedroom ɗin nata aka yi tadda ta zama yana binta da kallo yana murmushi yadda ta yi ƙarfi da jikinta.
A nan ya fara shan su kamar ƙaramin yaro. Ƙirjinta kam suke lumbub har wani girma suka ƙara lokaci guda.
Haka ne tsinka muryar tana cewa, "Sannu da dawowa sa Umar."
Nipples ɗinta kuma ya ƙara shigewa.
Ta faɗi magana tana haɗe sallaya. Murmushi yana miƙewa ya rungume ta sama jikin shi.
Sa hannun shi yana jan su haɗi da bulbula su wanda tuni Safiyatu ta yi ruf don a wannan karan ta rasa ma me take ji, daɗi ne ko akasin haka.
Nan take jikinta ya fara rawa. Kin ga haka zaki rinƙa min daga yau. Bakinta ne ya hau rawa. To ka cika ni. Rabe jikin shi da nata yana murmushi da zaunar da ita a gefen gadonta.
Haka ya fara sauka da yatsunsa zuwa ƙasanta yana zare abin da yake jikinta.
Shi ma ya zauna. Bayan labarin abin da ya faru bayan tafiya na gidan nan.
Bakinta ne ya mutu sakamakon jin yatsansa a ƙasanta yana wasa da shi haɗi da karkaɗa wani irin daɗi take ji har tsakar ƙwaƙwalwarta.
Kallon shi tana dariya haɗi da buɗe idanu da cewa, "Babu abin da ya faru. Kin tabbata?" Daga masa kai tana dariya.
Shi kan gogon tuni fara fita a hayyacinsa ne ya fara fitar da wani irin numfashi yana ƙara manna ta jikin sosai.
A ɓangaren Laila kam zama tana jin wani irin zafi a zuciyarta. Ta ci har falon ta Umar zai zo yana faɗa mata cewa zai
Ganin yadda ta yi ruf ya sa shi duƙa haɗi da kai bakin shi cikin jikinta yana lashewa haɗi da shanye ruwan jikin nata.
kama ci ɓangaren ta. Nan ta ciji baki ta zauna tana zaman jiran ganin sun taho da Safiyatu.
Ita kam a yanzu ta daina ƙoƙarin ture shi illa ma ƙara danna masa kansa take a ciki don ya sha mata da kyau.
Ko ta da ta kantara musu rashin mutunci. Shi kuma Umar da yake ya san kan duniya ya sa shi fahimtar kwantar ƙasa ta yi, shi ya sanya shi murmushi ya yi buris kawai.
Sam ta manta ma fa Sa Umar ɗinta ne. Sa Umar ɗin nan ne fa. Shi kam cike da jin daɗin ta yake bin shi a hankali kwance.
"Wayyo ya Umar, kai haƙuri, wallahi bana so da zafi." Cikin wata irin murya nake jin Umar yana cewa, "Please Safiya, ba zan miki da zafi ba irin na jiya ba."
A daidai wannan lokacin ne kuma ya yi ƙoƙarin shiga jikinta. Ji take bus sai da ya ƙarar sau uku a lokaci guda.
Ni dai to shikenan.
Wani irin ƙaran azaba Safiya ta saki wanda cikin sauri ta hannun shi na toshe mata baki.
Haka dai ya samu ya lallaɓa ta da 'yan dabaru ya biya buƙatarsa. Shiru ta tana tunani ko me take tunani oho Allah masani.
Hawaye ne yake sintiri yana bin saman kwancinta yayin da tuni Umar ya rasa natsuwarsa sai ya fice daga cikin hayyacin saboda daɗinta.
Kawai sai ta saki sabon marayan shi kan gogon da duk yana jinta yana mai ɗaya da numfashi ya rungumo tana shafa bayanta da cewa, "Sorry mata, wa ya ce aure babu daɗi?
Babu ji babu gani ya fara aikinsa babu ƙaƙƙautawa. A wannan lokaci tuni ya sauke hannun shi a bakinta.
Ya fi komai daɗi, daɗi sos
Sannan ya ƙyale ta.
Shawara a nan Hajja ta, ba wai idan oga yana kwance da ke ba ki ringa maƙale masa jiki ba.
Da mai da numfashi. Kana yana sauke ajiyar zuciya. Minti na biyu kenan a haka kamun ya saurin miƙewa daga zaunen da yake yana ɗago fuskarsa.
Ki buɗe masa ko ina da kika san zai ji daɗin ta, zai ƙara ƙaunar ki da jin son ki ma fiye da kowa a zuciyarsa.
Fuskarta. Hello my wife.
Sannan mu sani a lokacin kwanciya oga yana so ya ji ko da kisan ɗin juna ne kuna.
Girgiza ta yake a hankali amma sam ta kasa ko da motsa yatsanta ne. Ganin haka ya sa shi miƙewa, zuciyar shi yana cewa na shiga tara.
Hannunki ɗaya kuma ya dinga shafa wani sassa na jikinsa. Ba wai sai dai lokacin da yake buƙatar saduwar ne za ki rinƙa maƙale mawa oga ba.
Yau na yi ma yarinya ƙarama mugun aika-aika. Nufar ƙaramar firij ɗin bedroom ɗin yana ɗauko ruwan roba haɗi da rufe ta.
A for example, yana zaune a falo, maybe yana watching ball ne, don kowa yana gida, kowa da na gida yake fara misali kamar oga watching ball shine abin da ya fi a koda yaushe duk in yana gida.
Har wasan bed ɗin yana buɗe robar ruwan yana shafa mata a saman fuska. Wani ajiyar zuciya ta sauke haɗi da firgigit tana ƙoƙarin miƙewa daga kwanciyar da take. Ihu ta saki sakamakon jin wani irin sabon raɗaɗin azaba, ƙafafunta kam duk sun mata nauyi.
Sai ki saka ƙananan kaya masu bayyana sura don wata sanin babu kaya ma za ki iya zama. Daga ke sai pant, bra ma ki ajiye shi a gefe.
Wayyo sa Umar, ƙafa na ta ɓalla ni, wayyo umma na, ki zo ki taimake ni.
Princess kike da salon ki da kin san kina yar shagwaɓa.
Kafin ta ƙarasa magana ya saurin haɗe bakin shi da nata ya ƙwaƙume ta haɗi da hura mata iskar bakin shi a hankali.
Mai da kanki small baby. Kawai ki zauna jikinsa ko ki rungume sa. Hannun za ki ga ya fara neman susucewa.
A haka ne ya samu da ta shiru ta tsagaita da kukan Safiya, ya kira sunanta cikin wani irin murya da san bata san shi da shi ba.
Sai ki kalle sa, "Honey, wannan nake so ka sha mu. Ƙaiƙayi yake min." Kafin ki ƙarke magana zai cafke a wannan rana za ki sha mamaki fiye da kullum.
Sam ta gaza buɗe bakin ta ma balle kuma ta iya amsa shi, don yadda take jin muryar ta san baya fita da kyawu saboda tsabar kukan da ta sha.
Ke ma za ki ji daɗin hakan fiye da kowane karo. Wannan fa duk salon romance ne. Wannan kenan.
Ki haƙuri Safiya, ban yi hakan don nawa ba na saka ki a cikin wannan halin ba, sai dan na ga na saka ki cikin farin ciki.
Dago da kansa Umar yana kallon gimbe tasa nan ya murmushi yana cewa, "Ya auren yanzu da daɗi, kina jin daɗi?"
Dan duk da bani da abin da zan saka miki da shi a halin yanzu.
Sai Hassana ta firgita da hayyacinta cike da jin kunya. Ta da kanta gefe tana cewa, "Babu."
Kin bani duk wani farin ciki, ina alfahari da ke a matsayin mata a gare ni.
Murmushi kuma jin yadda ta zauce tana aikin sambatu ya sa shi ɗagowa yana cewa, "Yanzu da daɗi ko?"
Allah ya miki albarka, na gode kuma na ji daɗi kika kawo min martabar ki da mutuncin ki har zuwa ɗakin mijinki.
Shiru ta masa don ta gaza ba sa amsa, sai ma kuma kawar da kai da ta kawai.
Yana magana ne yana shafa sumar kanta da wahala yasa duk ta yamutse.
Haka ya ci gaba da abin da yake saka harshen sa yana mata wani irin cacakam da take jin daɗin shi har tsakar kanta.
Gaskiya Umar mugu ne, abin da take cewa kenan a ƙasan zuciyarta. Ni ka cika ni, bana so bacci, bana son yin bacci akan bed ɗin nan.
Da sauri ta fara cewa maganar nata ne sai jan shi take yi da ƙyar dai jin yana shirin ɗaukewa numfashinta ne saboda daɗi.
Ido ta mai faɗi magana yana ɗaukar ta haɗi da raba toilet da ita. Dan ya fahimci abin kaza sabon shirya a harkar bacci ne ba za ta iya a wannan yanayin.
Don ta gaza magana shi kan ko bi ta kanta ma bai yi ba. Aisha Umar ka bari wallahi.
Ruwan ɗumi ya haɗa mata da magunguna kamar su Dettol da sauransu.
Ɗago da kansa yana murmushi, "Yarinya da daɗi ko yanzu?"
A haka dai ta gasa ta dole sai da mata kusan sau uku sannan ce ta yi wankan tsarki.
"Wallahi da daɗi, don Allah kar ka ƙara." Murmushi yana ɗagowa da cewa, "Baby na, har yanzu baki kai ga gamsuwa ba, daɗin ne kawai fa ya burkita ki."
A tare suka tsarkake jikinsu sannan kuma ɗaukan ta ya fito wajen bedroom ɗin da ita, don tabbas ya san ba za ta iya taka ƙafafunta ba.
Sai ya lakaci fuskar ta yana cewa, "Ina ne zan ce miki ko in cire miki shi yanzu?" Shiru ta kawai ta kasa magana don kunyarsa duk ya ishe ta.
Shi kanshi bai san aika-aikar da ya yi ba sai a yanzu da yake mata gashi sosai ya ji mata ciwo wanda tausayin Safiya ya gama kama shi.
Murmushi kuma yana kayaninsa ya saka yatsarsa yana taɓa mata 'yar tsegunta da cewa, "Wannan murmushi da ta yi ƙasa ta kasa ko da ɗago kai da murmushi yana saka yatsarsa yana wasa da wurin.
Nufar bedroom ɗin shi ya da ita, wanda a nan ya kwantar da ita saman ƙayataccen gadon shi.
Da ƙarshe dai haka kuma mai da bakin shi yana lasa harshen shi saka yana karkaɗawa wanda tun ta fara makyarkyatar daɗi.
Shi ma kwance yana kuma rungumo ta saman faffaɗan ƙirjin shi, don ji yake kamar wani abin zai raba shi da Safiya. Lokaci ɗaya bacci ya yi awon gaba da ita, wanda a haka ya ta shafa bayanta da sumar kanta zuwa saman wuyanta.
Ƙasa da kallo kawai take a zuciya tana mamaki irin ƙaunar da Sir Umar yake mata. Har ruwan jikinta ma zai iya shanyewa ko ina na jikinta baya jin komai.
Tabbas taste ɗin yarinyar shi kanshi na daban ne, amma kuma dole ya ɗaga mata ƙafa ko da zuwa gobe ne, don shi ko yanzu bai kai ga bai ƙi ya ƙara ba.
Haka ta ji ya rungume tana ja musu bargo da cewa, "Kin ji daɗi ko?" A kunya ta ɗaga masa kai.
Kallon fuskar ta da ta yi lumlum ta tasa na a hankali ya furta, "Sorry my wife, kina da wani ni'ima ne ta daban a jikinki wanda babu namijin da zai iya saurin raba jiki da ke.
Murmushi yana shafa kumatunta da cewa, "Na ji daɗi fiye da kullum. Duk da daren jiya is the best. Daren da ba zan taɓa manta da shi ba. Daren da na mallaki Safiya na. I love you my son." Ya faɗi magana yana kissing ɗin saman goshinta. Murmushi ta tana ƙara lafiya a saman faffaɗan ƙirjinsa.
Sorry kin ji, ba zan ƙara miki ba sai zuwa gobe."
Ya kota da blanket yana bin su da addu'a ne kamar ce asuba ta gari.
Ya faɗi magana yana kuma ja musu blanket. Addu'a ya musu kamin shi ma nashi baccin ya awon gaba da.